Muna da mutum ƙwara 17 wanda sun ka kashe har la'ira wanda aka kashe. Muna da mutum ƙwara 11 waɗanda adda rauni halbi, serious injury, bayan mutanen da suka ɗauka ba mu san adadin su ba yanzu a ƙididdigar da aka yi. Sunana Manar Elabbo, kansila mai wakiltar mazaɓar Goron na Maye a ƙaramar hukumar mulkin Maradun Local Government a Zamfara State. A hakikanin gaskiya, yau mun tashi cikin wani ibtila'i na 'yan bindiga wanda sun taso misalin ƙarfe 9 na safiyar yau, sun tarar da al'umma daji gonakinsu suna shuka.
Yau Juma'a, yau Juma'a kenan kake magana.
Yau Juma'a, al'umma suna shuka a gonakinsu, sun haɗo masu kan mai uwa da wabi, suna ta halbin mutane, wanda yanzu haka halin da ake ciki sun halbi mutum sama da 20 da wani abu, wanda a nan ne yanga muna da mutum ƙwara 17 wanda sun ka kashe har la'ira wanda aka kashe. Muna da mutum ƙwara 11 waɗanda adda rauni halbi, serious injury, bayan mutanen da suka ɗauka ba mu san adadin su ba yanzu a ƙididdigar da aka yi.
Misali kila mutanen 'yan wane yanki da wane yanki ne misali haka?
Dukkanin mutane a mazaɓar Gora suke, a karkara Gora suka aka isko su, 'yan Gora ne cikin gari.
Yanzu misali su waɗanda suka rasu ɗin suna ina yanzu, ina gawawwakin su suke?
Eh to, yanzu hakan ga muna kan aiki, ko in ce ma an rufe su haka misali. An rufe su, mun dawo muna ta kan waɗanda ba su mutu ba, masu raunuka.
Su masu raunukan suna ina a halin da ake ciki?
Masu raunuka mun zo da su Talatan Mafara, raunukan sun yawa ba a iya aiki. Yanzu haka gashi na an reference ɗinmu zuwa Sokoto, asibitin Udud da ke Sokoto.
So yanzu kuna Talatan Mafara ko kuna hanyar zuwa Sokoto?
Eh, ina a hanya, muna a hanyar zuwa Sokoto yanzu halin da ake ciki.
Me hukumomi ke cewa game da wannan hari na yau ɗin nan da kake magana?
To, yanzu haka dai muna jira mu ji abin da hukuma za ta cewa. Saboda zuwa yanzu dai mun ga DPO ya zo daga Maradun Local Government ya ɗauki report da sauransu. Amma ba mu san wane mataki aka ɗauka ba.
Dama su barayin dajin sun saba zuwa wannan yankin naku ko kuwa?
Eh, gaskiya muna fama da ɓarayin daji sama da shekara 15. Muna fama da su.
Amma yaushe yaushe ne zuwa na ƙarshe da suka yi kafin su zo su aikata wannan ta'asa da kake magana a yanzu?
Zuwa na ƙarshe da suka yi wata ɗaya da na wuce, sun kashe mamu wani jarumin ɗan sa kai wanda shi a kwamanda CPG na garin mazaɓar Gora. Abin ya cittara. Muna da buƙatar hukuma ta jiha da kuma ƙasa baki ɗaya su saka hannunsu a taimake mu, a taimaki al'ummar Gora. Mu mutanen ƙauye ne, ƙauyawa, kuma wanda daga cikin kashi 100 cikin mutanen al'ummar Gora, kashi 99.9 mun dogara ne da noma da kasuwanci.
Yanzu su waɗannan masu waɗannan raunukan da kake
Yanzu halin da ake ciki ba ma iya zuwa gona, ba ma iya zuwa kasuwa.
Waɗannan masu raunukan da kake magana su kai guda nawa da kace za ku nihi Sokoto da su?
Yanzu daga cikin masu raunuka 11, ƙwara bakwai za mu je da su Sokoto. An reference ɗinsu, ba a iya treating ɗinsu a nan Mafara. Ragowa kuma suna nan gida.
Misali kila ga hannuwa ne suka ji raunuka ko ga ina ne haka a sassan jikinsu?
Suna ci gaba da karɓar magani. A babu wanda ya ji rauni a hannu, akwai waɗanda a ciki, akwai waɗanda a fuska, akwai waɗanda a ka, akwai waɗanda a cinya, akwai ma wanda yana da halbi ya kai ƙwara uku.
A cikin jikin shi?
A cikin jikin shi akwai masu halbi a gaba. So suna cikin mawuyacin hali.
DW Hausa, Hausa, Hausa.